Labarin Cin Gindi kashi na huɗu. Hajiya Zee da Manaja Bura Mai Zobe. Zaune take kan kujera ta ci uban kwalliya tana kallon fim ɗin batsa, wato blue film. Nan take ta ji sha'awar ta ta motsa, sai ta ɗauki wayarta ta kira manaja gidanta, wato Bura Mai Zobe. Ta ce, "Hello manaja, kana ina ne?" Ya ce, "Hajiya, ina kan hanya ta ta dawowa." Ta ce, "Alhaji sun tashi ko jirgi ba yanzu zai tashi ba?" Manaja Bura Mai Zobe ya ce, "Hajiya, ai sai da na tabbatar jirgin su Alhaji ya tashi sannan na juyo zuwa gida. Amma ai gani nan ma a bakin gate, mai gadi zai buɗe min gate. Hajiya, akwai matsala ne?" "Eh manaja, akwai matsala. In kun yi fakin ɗin motar ka shigo ɗakina, ina son ganin ka yanzu a uzurce." Ya ce, "To Hajiya." Yana shiga bai yi birki ko ina ba sai ɗakin Hajiya Zee. Yana shigowa ya iske ta daga ita sai ɗaurin ƙirji, wato wani ɗan ƙaramin towel ne ta saka. Sai ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ban san zan zo na same ki a irin wannan yanayi ba. Bara na fita, in kika gama zan dawo." Ya juya zai fita kenan ta yi saurin shan gabansa, ta riƙe hannunsa da ke ƙoƙarin buɗe ƙofar, ta kulle ƙofar da ɗan makulli. Ta ce, "Manaja, ai yau dole ka gamsar da ni. Dama na daɗe ina jiran irin wannan ranar, to gashi Allah ya kawo mu. Dama shi ma ya daɗe yana kwaɗayi na." Haɗiye yawu yayi tare da cafkar nonuwanta ya latsa su, sai da ta sakar masa wani bazawarin ihu. "Wash, ɗan gari, ashe kana buƙata dama." Towel ɗin ne kawai a jikinta, babu brassiere balle ɗan pants. Manaja kai harshensa ya yi saman nonuwanta yana lashewa. Hajiya ihu take, "Wash, daɗi." Nan fa ya cire T-shirt ɗin sai ya fara tsotsar nonon Hajiya Zee, yana saka mata ɗan yatsansa cikin durinta. Hajiya Zee ko sai ihun daɗi take. Manaja ya sha nono Hajiya, daga nan ya dawo wajen cibiyar ta ya sa harshen ya latsa. Ji kake Hajiya Zee ta kurma wani uban bazawarin ihu. "Wash, ah ah, daɗi." Ya gangaro zuwa durin Hajiya ya saka harshensa ya tura can ciki, sannan ya sa baki ya jawo belin durin. Hajiya Zee ita ko ihu take. Manaja ya sha ya sha ya lashe durin Hajiya Zee, sannan ita kuma ta cire masa wando. Wai nan fa ta ga burar manaja ta yi wani lauje, ga saman kaciyarsa ya yi wani alamu kamar an sa zobe. Karkaɗa ta yake yana jujjuya ta, yayin da ya wage cinyar Hajiya Zee ya danna mata burarsa a ciki. Ji kake ta kurma wani uban ihu saboda tsabar daɗi. Shi ma daɗin ne ya yi, domin ko ya shiga duniyar da bai yi tsammanin shigarta ba a wannan lokacin. Ihu suka sake tare tare da fara watso a jikinta. Tun yana yi a hankali har ya ƙara ƙaimi ya rinƙa yi da iya ƙarfin shi. Hajiya Zee banda ihu babu abin da take yi. "Ce ni da kyau, ce ni da kyau manaja. Dama haka kake manaja, dama haka kake manaja. Wash, wash, wayyo ni Hajiya Zee." Sambatu ta rinƙa yi kala-kala, yayin da manaja shi bai ma san a wace duniyar yake ba. Sun ɗau tsawon lokaci suna abu guda kafin daga bisani Hajiya Zee ta riƙarƙuma manaja. Nishi ta saki tare da ƙara alamun tana so ta kawo ruwan daɗi. Ba shiri ko ta fara bulbulo da su kamar an buɗe famfo. Wannan ɗumin ruwan ya sa manaja shi ma ƙara ƙaimi ya rungume ta, domin kuwa take ya ji madarar shi tana so ta fito. Ambaliyar madara ya fara yi mata, kai ka ce famfo ne aka buɗe. Sai da suka huta sannan suka tashi suka shiga toilet domin su yi wanka. Hajiya Zee ta ce ma manaja duk lokacin da Alhaji ya tafi ya rinƙa zuwa suna biyan buƙatar junansu. Manaja murmushi ya yi tare da jin daɗi, domin ko idan akwai abin da ya fi ƙauna to duri ne. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin labarin Cin Gindi babi na biyar.